Allah, kai ne abin godiya. Allah, kai ka tsara mana rayuwar da mu yi ta a haka. Allah, na roƙe ka, Allah ka bani ikon cinye wannan jarrabawa. Allah ka ba mu ikon cinye wannan jarrabawa. Allah, na gode maka.
Rabu kai ke taimakawa wanda ya ɗau duniya matabbata, tausayinsa nake ji. Duniya ta zo ƙarshe, baƙin ciki ya nannashi, komai ne ya rushe, tunani ya gurɓace. Amma da akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah. Akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai
Da yawa?
Haka ya isa. Ka isa ɗan kaɗan, kin san ban cika son madara ni sosai ba.
So nake ka zama ɗan lokuti.
Wato, jiya kin san me? Wallahi na yi matuƙar farin ciki da sauƙin da kika samu. Kin warware kamar ba ke ce wadda kika ciwo a baya ba.
Haka ne, gaskiya ne, Allah shi ne abin godiya. Ka san yadda nake ji a jikina? Yadda ka san ban taɓa yin wani ciwo ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wato abin da zan yi, dole in je in samu Dr. Sadiq in gode masa kuma in ƙara jinjina masa. Kai, alhamdulillah. Allah na gode ma. Allah ƙara mana lafiya.
Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa. Komai daren daɗewa, sirri yana fashewa.
A ina ka ɓuyo ƙarza bai ganka ba?
Lokacin da ya shigo falo kuna magana, ni kuma na fita ɗakin ki da rarrafe, na ɓuya a bayan kujera. Sai da ya fito daga cikin ɗakin naki, ya shiga ɗakin mai gidan nan, ni kuma na dawo ɗakin ki na ɓuya a bayan ƙofa.
Wannan karan ka tsallake rijiya da baya, amma ba na tsammanin za ka sake tsallake wani tarkon nasu a karo na biyu. Shawarar da zan baka, ka ci gaba da makalewa a cikin ɗaki na a koda yaushe. Ko falo kada ka riƙa fitowa. Wataƙila wata dabarar ta faɗo mana ta yadda za a yi mu fitar da kai daga cikin gidan nan.
Idan kika ga na fita daga cikin gidan nan, na gamsu da ansoshin da zaki bani a nan gaba akan tambayoyin da zan miki.
Au, kana ma da wasu sauran tambayoyi a gare ni? To wallahi sai dai in a lahira za ka yi min su.
Allah ya ji kanka, Amir. Allah ya ji kanka, ka mutu a wahale.
Hasiya, ya aka yi tun da kika kawo mahaifiyarki kika juya kika tafi ba ki ƙara waiwaye gunnan ba? Ba ki ba labarinki, ba kuma wani wanda ya zo ya ce shi wakilinta ne. To, amma ba damuwa.
Sakamakon na lura cewar kuna cikin wani yanayi na rashin kuɗi. Duk abin da ya kamata a yi mahaifiyarki na yi mata da kuɗi na. Da in ban da haka wallahi ko kula mahaifiyarku ba za a yi ba saboda safar hannun nan ba ku siya kun ajiye ba Hasiya. Amma na yi mata duk abin da ya dace in mata.
Kai haƙuri dakta, ni ma ba a san raina ba na je ban dawo ba. Bayan na tafi ina neman taimakon kuɗin da zan dawo in siya wa mahaifiyata magani, sai na haɗu da wani mummunan haɗari wanda ni ma ina cikin neman taimakon ne sai sa ban dawo ba.
Subhanallah, Hasiya, me ya faru da ke bayan kin ban nan?
Kai haƙuri, wannan labarin yana da tsayi. Amma yanzu na je ɗakin da aka aje umma na, na tarar bata nan. Wasu ma'aikata sun ce mutum ɗazu ta fita bata dawo ba.
Gaskiya ne, ni ma na kawo kai nan compound ɗin asibiti sai na ga za ta gifta. Na tsaye da ita nake tambayar ta lafiya ina za ta je, tana cikin wannan hali. Ta ce in ƙyale ta kawai ta tafi. Tun da ta ga cewa tun da kuka kawo ta babu wanda ya zo ya duba ta a cikin 'ya'yanta, ta san cewar akwai wani mummunan hali.
Amma likita kuka bata ta fita a cikin halin da take ciki?
To Hasiya ya zami ba fa yarinya ce karama ba. Kin gani? Kuma ina mai tabbatar miki da cewa ma in banda na jajirce akan cewar a tsaya a yi mata wani abun, wallahi ko kula ta ma ba wanda zai bari a yi. Saboda ko hand socks ba ku siya kun ajiye ba ku tafi.
Na gode da taimakon da ka mana, Allah ya saka da alkhairi. Na tabbata gida ta tafi, bari in tafi.
Hasiya! Ina zuwa kuma Hasiya! Hasiya! Kaga yarinya. Hasiya!
Komai daren daɗewa sirri yana
Anisa, wa ba ki biskit da alawa?
A nesa zai ta matsuwa.
Wai me yasa na ga ne kun shirya?
Ta tunawa ido ya
Yanar kin shiru ne. Ko umman ki ce ta kar ta ga kowa maganar da kuka yi da ita.
Anti, kin san kin ce da ni in daina ƙarya ko? Kuma kin ce da ni in dinga ajiye sirri. Tsakanin ɗa da mahaifi akwai sirri. Bai kamata wani ya ji sirrinsa ba.
Wannan karan kin fi ni gaskiya. Ci gaba da shan alawar ki.
Sa da su sila ne, wa'adi mutuwa ne, to rabo samu ne.
Salamu alaikum. Alaikum salam. Injiniya. Alhaji barka. Subhanallah. To kai ni da muka rabu da kai a waya cewa zaka je gida ka sa CCTV kyamara kawai kuma sai na ji wai wannan abu ya faru. Ya aka yi haka ta faru?
Wato Alhaji, bayan mun gama waya da kai sai na ɗauki kayan aiki na da niyyar cewa zan je gidanka. Shine hakan ya faru. Abin takaicin lafiya ta lau na shiga kwanar da zan shiga gidanka. Ina shiga kwanar kawai gani ne wani mai mota ya yi ɗibar mahaukaciya da ni. Alhaji, kawai abin da zan iya tunawa shine ganina ne a sama kamar da kugiya aka janye. Kawai sai na farka na ganni akan wannan gado, ƙafata a ɗaure.
To amma shi mai motan da ya kaɗe ka shi ne ya kawo ka nan asibiti?
A'a Alhaji, ba shi ba ne. Wani ɗan sanda ne ya kawo ni, kuma direban ya faɗa mun guduwa ya yi bai tsaya ba.
Injiniya, shi wanda ya buge ka, kana tunanin tsautsayi ne ya zo ya buge ka ko kuma a ganganci ne ya yi? Ko kuma da gayya kawai ya buge ka da mota ya gudu abin shi?
Haba Alhaji, ni kaina ban san halin da nake ciki ba. To ta ya za a yi na san dalilin faruwar wannan haɗarin?
Gaskiya ka faɗa. Amma injiniya, abin da nake so kai haƙuri. Zan sa a yi bincike. Ko waye wanda ya kaɗe ka da mota ya gudu, to zan sa a kamo shi.
Alhaji, kawai ka rabu da shi, ya je shi da Allah.
Injiniya, idan kai ka yafe masa, to ni ba zan yafe masa.
Lokaci sa'i ne.
Ka sha mana kai ya sanyi.
Oh.
Hubbi, wannan wani irin kallo ne kake ta mun haka?
Kin ga ina kallon ki ko? Kin san me nake so? So nake ki gama shan wannan abu da ni da ki mu tashi mu ware mu damba sosai.
To ai dai ka san ko dan ban za ba za ka kada ni ba ko?
Da kika ce?
Sosai ma kuwa.
To shikenan. Ba matsala, abin da za ki ƙarasa. Sai mu je ga fili ga mai doki. Ko da yake dai gaskiya ne matuƙar farin ciki da lafiyar da kika samu. Ba abin da zan ce sai dai in gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah.
Ko dai ka ji tsoro ne?
Ni tsoro?
Eh mana.
Ƙanwata! Ƙanwata!
Likita, me kake kira na? Na ga dai duk magana da za mu yi mun gama yi a ciki ko?
Mun gama, amma da Allah wata magana ce mai muhimmanci nake so in ba damuwa mu dan zauna mu tattauna.
Gaskiya kai haƙuri, ban da lokaci, burina kawai in je ga halin da mahaifiyata take.
To ai wannan ma mai muhimmanci ce.
Ba kai ba ne ba. Kin zabuwa a gaza ne ba zanen yaudarawa. Komai karkai mugunta, duniya ba gurin zama ba. Karkayo rainin waninka, baiwa ta sa za ka duba. Wa kai.
Ya dai lafiya na ganki a tsaye haka, me kike nema?
Wallahi Umma, waya ta ce ban gani ba, kuma na duba duk inda nake zaton zan gani ban gani ba.
To Hafsa, gani na yi da gani sai Alhaji sai ke muke shigowa cikin gidan nan, ba wanda yake shigowa ba. Kuma mu ba bera gare mu ba bare a ce ya janye wayan nan. Ki dai ce kin jefa wayar ki wani guri biki san inda take ba.
To shine dai nake tunani. Umma, dan ban wayar ki sai in kirawo ko Allah zai sa in je inda take.
Ba matsala, bari in baki. Sai ki kira ki ji ko za ki same ta ko inda kika jefa ɗin ko? Gashi.
Umma, kin je wayar a kashe kuma alhalin ina da caji a cikin wayar sosai.
Eh to ai ba matsala. Ina ga ba abin mamaki ba ne in kin ji ta a kashe, wataƙila lokacin da ta faɗi faɗuwa ta yi biki sani ba kin jefa ta wani gun. Ba mamaki lokacin da ta faɗin buɗewa ta yi batirin ya fita. Shine matsalar da za a samu.
To don Allah Umma, bari in kira mama in gaya mata wayata ban gani ba saboda kar ta kira wata yi tunanin kashewa na.
Ai yana da kyau kira ta sai a gaya mata ita ma. Kin ga sai ta kira da wannan in za ta kira.
Umma, ita ma wayar ta ba ta shiga.
Au, ita ɗin ma?
Wani Hafsa, wannan wace iriyar jarabta ce take bibiya na yau?
Ba Hafsa, ba jarabta ba ce. Kawai dai akasi aka samu. Ki yi haƙuri, ai za ki same ta.
Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa. Komai daren daɗewa.
Hello Sanchez, ya ake ciki?
Na kammala aikina kamar yadda kika umarta.
Ka tabbata babu wanda ya ga fuskarka lokacin da ka kaɗe shi?
Ba wanda ya ga fuskata. Kuma ko da ma wani ya gan fuskata, ina sanye da face mask, ba wanda zai gane ni.
Da kyau Sanchez, amma ka ƙara lura da kyau, domin ka san mutumin ya fi mu bin al'amura.
Na san da haka, ke ma kuma kada ki manta da goge duk wata namba da na kira ki da ita.
Na fi ka taka tsantsan akan irin wayannan ayyukan. Ko wayar da nake da kai ko kamfanin layukan ba su da wannan kira.
Kanki yana ja Hajjaju, ina godiya na ga alert mai ƙarfi, ƙiris ya rage ya fasa min wayata.
Sanchez kenan.
Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa.
Mai daren daɗewa sirri yana.
Bani Adama ba da wai ba, kowa da jarrabarsa tabbas, wani tasa ba za a so ba, kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar ba kaɗan ba. Tunani in yi gushewa, hankali ke tallafowa, damuwa ta yi tokarewa, komai yayo tsayawa. To akwai Allah yana nan, akwai Allah, Allah yana nan, akwai
Daga ina kike? Ina kika je? Har kika kwana?
Umma, me yasa ba Amir? Umma, me yasa ba Amir? Umma, me yasa ba Amir? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abinda an kai ajewa a nesa zai ta matsuwa, da za a yi ta tunawa ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabowa. Jin jiki.
Lafiya har yanzu baki je kin kwanta ba? Ana neman kusan 12 na dare.
Abba, waya na ne na nema na rasa. Shi ne hakan ya sa hankali na ya tashi.
Waya ki ya bata. Kuma ke kina tunanin kan saurayin ke kira ki bai same ki a waya ba ko?
Abba, ban taɓa yin saurayi ba.
Budurwa kamar ki ki firamare ki secondary, amma ki ce mun baki da saurayi. To ko kina tsoron yin aure ne?
Abba, ina matuƙar tsoron na yi soyayya ko na kusanci ɗa namiji sakamakon abin da yake faruwa da 'yan uwana mata.
Kamar wani abu ne ya samu sauran mata 'yan uwanki?
Akwai wata ƙawata da ta taɓa bani labari a makaranta cewa har yanzu bata san mahaifinta ba. Soyayya ce sa idanun mahaifiyarta suka rufe, ta aminta da saurayin ya cutar da ita. A ƙarshe ya ci mutuncinta kuma ya wulaƙantar da ita, ya kore ta. Dama tun da ta samu juna biyu iyayenta suka kore ta daga gidansu. A titi ta haife 'yar. Bisa dole ta ɗauki 'yar ta kai ta gidan marayu ta danƙa musu ita. Har yau wannan ƙawatawa bata samu mahaifiyarta ba ta kuma sa inda za ta ganta ba. Wannan labarin da nake baka, ƙawatawa a gidan marayun aka bata wannan labarin.
To amma aike kina da mahaifi kuma kina da mahaifiya, sannan kin yi ilimi daidai gwargwado. Na san iliminki ba zai bari ki har ke ki bari wani ɗa namiji ya kusance ki ya lalata miki rayuwa ba.
Ƙaddara ta riga fata. Tabbas ina da uwa kuma ta bani tarbiyya yadda ake bawa yara. Amma duk gidan da babu uba ya zama kango. Bani da mahaifi, ban san shi ba.
To shi mahaifin naki ɓata yayi ko kuma rasuwa yayi?
Ko ita mahaifiyar tawa ba ta da amsar wannan tambayan.
In na fuskance ki kenan ba ita ce ta haife ki ba, renonki ta kenan.
Ka yi haƙuri Abba, ban san amsar da zan baka ba.
Kin ga, ki haƙuri, ishiru zauna. Hafsa, ina so daga yau ki ɗauke ni a matsayin mahaifinki, mahaifi kuma na jini. Ƙwarai kuwa, in ma kina shakka ki daina. Duk wani abu da kika sani wanda uba yake wa ya, to na miki alƙawarin zan miki shi. Na ɗauke ki tamfar yadda na haifa a cikina. Saboda haka daga nan har zuwa lokacin da Allah zai fito miki da miji ki aure, ina nan a matsayin mahaifi a gare ki, kuma ke ma ina so ki sa hakan a cikin ranki. Kin fahimce ni? Sannan albishir ɗin da zan miki, a yau ɗin nan na samo miki admission. Idan Allah ya kai mu ran Monday, Za ki fara zuwa makaranta. Sannan gobe in zan fita zuwa wurin aiki, zan ɗauke ki a motata. Za mu je domin in gana da mahaifiyarki.
Ina gode Abba, Allah ya saka da alkhairi.
Hafsa, Allah ya miki albarka. Je ki kwanta. Allah ya kai mu gobe lafiya. In har wannan yarinyar jini na ce, ina haɗuwa da mahaifiyarta zan.
A'a. Malam, ya za ka faɗo min ofis haka ba excuse, ba neman izini, ba komai? Dama haka ake shigo ofis ɗin mutum?
Ka yi haƙuri, dakta. Da Allah na biyo ka ne domin ina neman taimako akan yarinyar nan da na kurabi yanzu.
Ba ku da saura. Wato kai ne yayanta dama? Eh? Wai ku dan Allah dan Annabi ƴaƴa maza, me yasa ba ku da jin kai akan iyayenku ne? Eh? Me yasa kuka fi mai da hankali akan matanku da ƙannansu da ƴaƴanku? Kada ka manta, iyaye su ne wanda ya kamata mu bautawa, mai musu hidimar da za mu samu albarka domin goben mu ta kyau. Amma matanmu da 'ya'yanmu su kuma su ya kamata su nemi albarkanmu. Wannan shawara ce nake baka kyauta. Ya kamata ka mai da hankali akan mahaifiyarka da ƙanwarka. Dube karan Allah, duk wanda ya ganka ya san baka cikin wahala. Amma ka kalli mahaifiyarka ko ƙanwarka suna cikin fatara da yunwa, jiki duk a ƙwarƙwarzane. Eh, ya kamata ku ringa ba su kulawa gaskiya.
Ka gama?
Na gama.
Na ce ka gama?
Na gama.
To ita wannan yarinyar ni ba ɗan uwanta ba ne. Babu abin da ya haɗa ni da ita sai musulunci.
Babu abin da ya haɗa ku? Kana nufin ba ƙanwarka ba ce kenan?
Ba ƙanwata ba ce.
Wace ce uwata a cikinku? Babu wadda ya dace da ya bani amsar tambayata face matar wannan gidan. Amma kuma gashi a yanzu na kasance tamkar abokiyar gabanta. Shin ya kamata na fito fili na gaya mata ko wace ce ni? A'a, lokacin hakan bai yi ba. Tun da gashi shi ma mai gidan nan ina zargin ina da nasaba da shi. Akwai alamar shi ma yana jin abin da nake ji a jikina. Allah, na roƙe ka ka fitar da ni daga cikin duhun da nake ciki. Ka bayyana mini iyayena na jini. Duk wanda nake da nasaba da shi ka sa mu gane juna.
Komai daren daɗewa, sirri yana fashewa, abin da an kai aje.
Hakika na zalunci Firdausi. Na ci amananta, na cutar da ita.
Ido ya dinga ganewa, abin faɗe da
Tabbas da zan ga Firdausi, da na nemi yafiyarta.
Jinin jiki na ba a ƙinta mutane, jikin zabo zane shi yake yin sa da su silame.
Wace ce Firdausi?
Mutuwa ne.
Kuma me ya tsakaninka da ita da har kake addu'a? Wannan doguwar da addu'ar da kake yi, Allah ya haɗa ka da ita ka nemi yafiyarta, me kai mata?
Abokina, me yake faruwa ne? Ka zo min a yanayin da ban taɓa ganin ka ba.
Ya ba zan zo maka haka ba bayan ka sa ni na yi kisa.
Kisa kuma? Wa ka kashe?
Walida na kashe.
Walida. A'a. Abokina, ko bata baka haɗin kai ba ne?
Tun daga sanda abin ya haɗa ni da Walida na ji duniya ba wadda nake so irin Walida.
Walidan kake so?
Tun daga sanda hakan ta kasance tsakanina da Walida na ji duniya ba wadda nake so irin Walida.
Zo Anisa, taho. Karki gudu, ni ne abbanki, na dawo daga tafiyar da na yi.
Idan kai ne abba na, me yasa kai da ummata ko guje ni?
Anisa, ke yarinya ce karama. Bai kamata ki san wannan dalilin ba a yanzu, sai nan gaba idan kin girma.
Me yake tunani haka kin kasa zuwa ki je ki kwanta lokacin baccin ki fa yayi?
Anti, yaushe ne ummata ne ta zo? Yaushe ne za ta sake dawowa?
Au, wata umman ce ta zo yau daban ba wacce sake zuwa ba?
Ita ce dai wanda kika sani, amma ta sauya. Ba yadda kika santa ba.
Tom, zan kira ta gobe a waya ta zo bayan kin dawo daga makaranta. Kin ga, tashi ki sauri ki je ki kwanta, kin je albarka?
Jinin jiki na ba a kinta mutane jikin.
Duk yanda aka yi, wata ce ko wani ya zo gidan nan yau a matsayin Zainab. To ko ma wane ne, zan yi bincike.
Dan Allah abokina kai haƙuri, ne maka mummuna fahimta ne kuma saboda ka ce ni ka zo akan wannan yarinya ta fita. Shi yasa ka gani ma wannan abu.
Babu damuwa, dakta.
Alhamdulillah. Me ke tafa da kai akan wannan yarinya?
Tabbija. To ai ma dakta na zo neman bayanai ne akan ta. Domin tun da na gan ku kun tsaya, sai nake tunanin idan na shigo na same ka zan samu tabbaci da yaƙini a wajenka. Dakta, na san an zalunci yarinyar na a station ɗinmu. Dalilin da ya sa na biyo ta kenan nake so na santa domin na santa ina zan taimaka mata.
Station kuma? Me ya kai ta station?
To ai dalilin saboda na san cewar ba mai laifi ba ce. Sanin hakan ne ya bani tabbacin cewar na biyo ta domin nima na ga ta ya za mu taimake ta.
Wallahi ni kaina bawan Allah babu wani abu tsakanina da ita. Ni ma taimakon ta kawai nake so ne. Hakan ne ma yasa na tashi na bita dan ina son in samu wani abu daga gare ta in ji information. Hakan kuma ta ma ki saurare na gaba ɗaya ta kaɗa kai ta tafi. To amma yanzu ta ina kake ganin za mu fara taimakon nata?
To rabo samu ne, lokaci sa'i ne.
Ehem, ehem. Ehem. Ina kwana?
Lafiya ƙalau, maman Anisa. Ina da tambaya.
Tambayoyinka a gare ni ba za su ƙare ba. Ga breakfast ɗinka na kawo maka. Ka shiga ban ɗaki ka yi brush, ka fito ka zauna ka ci. Tuwon shinkafa ne miyar kuka.
Komai daren
Ina kwana, baban baby?
Ban baby kuma wani baby?
Bebin da zan haifa maka nan da wata 2 mana.
A'a, ta ake kin ma je kin yi scanning asibiti ba ki kawo min result ɗin ba, mace ne ko namiji zaki haifa?
Ai ni ma ban karɓo result ɗin ba. Amma insha Allah mace zan haifa don na fi son a haifi mace.
A'a, ni dai na fi son ɗa namiji saboda ya kula da ni ya kula da ke.
Ai wannan son kai ne. Kaga, tashi ka je ka yi brush ka zo ka zauna mu ci abinci. Dan ka'ida ne na kawo maka.
Ɗan ƙa'ida? Ki ce tuwon shinkafa mai kuka. Allah ya miki albarka. In dai abincin kalaci ne, ba ni da kamarsa. Kai, kin san na manta da brush ɗina a can gidansa abokina na Kano?
To ba sai ka ɗauki nawa brush ɗin ka yi da shi ba kafin ka siyo wani? Kaga ni fa ba zan ci abinci tare da kai ba in dai baka yi brush ba.
Allah ya shirye ki, to ai shikenan.
Me kake tunani ne? Cewa ne ka tashi ka je ka yi brush ka zo ka ci abinci.
Kika ce wani irin abinci ne kika girka?
Tuwon shinkafa ne da miyan kuka.
Ai na manta da brush ɗina a can gidansa abokina.
To ka je ka yi amfani da nawa.
A kullum a duniya babu abin da nake so na yi kalaci da shi.
Ina so ka gaya mun ta yadda kake ikirarin ni ne sila kuma ni ne sanadin kashe walida.
Malam, tun daga lokacin da ka bani gurguwar shawara na ɗauka, hakan ya kasance walida ta yi ciki. Garin zub da ciki Allah ya ɗauranta.
Yanzu akan wannan ne kake ikirarin mun kashe walida? To ina so ka sani, ko da mu ko babu mu, Allah ya ba za ta wuce wannan ranar ba. Allah ya kadarta wannan rana ita ce ranar mutuwarta.
Wata ƙaddarar ba kaɗan ba, tunani in yi gushewa, hankali ke tallafowa, damuwa ta yi tokarewa, komai ya yi.
Ki yi haƙuri Asiya. Ki yi mishi addu'a. Kowa da sanadiyarsa. Ki yi haƙuri ki mai addu'a Allah ya ji kansa.
Malam, ba san baka da mutunci ba wallahi, baka da imani. Calm down abokina.